Alwilaya TV, Alwilaya TV.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addinin musulunci. Insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Sannan kuma za a iya kiran mu ta lambar waya wacce za a gani a akwatunan tibuna insha Allah. Sannan kuma za a iya turo mana saƙo na tambaya ko kuma na gyara da sauran dai abin da ya kama da haka ta WhatsApp insha Allah, saƙon WhatsApp. Saboda haka amma da fatan da Allah duk wanda ya kira ya zamanto ya kashe sautin TV ɗin shi domin mu ji shi sosai. Sannan kuma waɗanda suke turo mana saƙuna ta WhatsApp su ɗan ringa faɗin sunansu daga kuma inda suke. Muna godiya da bibiyanmu da kuke insha Allah. To akramakallah, akwai batun idan mamaci mutum ya mutu, to yana da dangi, yana da iyaye, watakila yana da mata, yana da 'ya'ya da sauransu. To za ga ɗabi'a ce ta ɗan adam batun abin da ya shafi kuka. A ce mutum wani nashi ya mutu, ba ma zai yi ba kukan, dama mutum ba shi yake sa kanshi ba.
Yana jin ɗabi'atan kukan ya zo masa.
Yawwa, shi kukan yake zuwa da kanshi. To menene yi wa hukuncin yi wa mamaci kuka?
Yawwa, to kafin mu ɗan ba da wannan amsa ɗin, akwai ɗan wasu abubuwa da ya kamata mu ƙara akan abin da ya gabata.
Na. Mhm.
Daga ciki shine guraren da muka ce ya haramta a ainihin tono mutum daga kabari, sai dai idan shekaru sun ja da binne mutane, sai ya zama na cewa har ma kabari ya zama ƙasa misali.
Eh. Eh. To in ya daɗe. Mm. Na'am.
To kaga wannan za a iya tona wajen a iya binne wani.
Mm, na'am.
Amma wannan ma akwai togaciya, banda kaburburan annabawa da a'imma da kuma sauran bayin Allah waɗanda mutane suke zuwa su ziyarce su.
To. Mm. Mhm. Mhm. A ce bari a tone su a mai da su wani wurin.
Yauwa, idan guri kamar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kaburburan waliyai, to wannan bai halatta a tone su ba ko a rushe su.
Mm. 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 Na'am.
Mutane suna zuwa suna ziyarta, suna tuna Allah, suna tawassuli da waɗannan bayan Allah ɗin, suna kamun kafa da su.
Mm. Mm. Mm.
To don haka wannan gurare bai halatta ko a komai tsawon shekaru bai halatta a zo a ce an tona su ba.
Mm. A tona ba. Na'am, da kyau.
Sannan idan ya zamanto cewa mutum ba a yi masa wanka ba, ba a sa masa linkafani ba, ba a sa masa wannan hannu kafur da ake sa ba, sai aka je aka binne shi, to a nan ma matuƙar jikin bai lalace ba, to ya sai a je a tono shi, a yi masa sutura yacce ake wa musulmi, sannan sai a je a binne shi.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. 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 To. Na'am. To.
Amma idan sallah ce ba a yi masa ba, to wannan kuma sallah ita ana iya zuwa kan kabari ɗin sai a yi masa sallah ɗin.
Mm. Ok, to. Na'am.
Yauwa.
To.
Sannan wannan magana ɗin ta
Eh.
kuka idan mamaci ya mutu, lalle abu ne wanda ma yake wato mustahabi ne ma a yi kukan.
Na'am. Na'am.
Wato wannan bil
Mm.
munasaba ya kamata mu kalli wani abu.
Mm.
Da yawa za mu ga cewa lallai me isa duk wani hukunci na fiƙihu wanda makaranta Ahlul Baiti ta tafi a kansa, wanda za ka ji maganganu na a'imma na waɗanda Allah da manzan Allah suka ce mu karɓi addinin nan a hannunsu.
Mm. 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 Mm.
Amma idan ka tuntuɓi waɗannan ainihin waɗanda su kuma kullum ba su da aiki sai kafirta mabiya makaranta Ahlul Baiti, su ne sai ka ji kuma komai wato mazhabarsu, addininsu sun gina shi ne a su ƙalubalanci makarantar Ahlul Baiti.
Mm. Mhm.
Sun gina aƙidarsu a kan ƙalubalantar.
Mm.
Wannan kuma ya samo asali da ainihin lokacin da ya zamanto cewa Mu'awiya bayan annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari.
Mm. Mm. Mhm.
Wanda ya min ƙarya yana sane da gangan ya tanadi mazauninsa a wuta.
Mm. Mm.
A daidai wannan lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyan shi kuma ya ba da iko an bari a dhimma, Cewa babu laifi kawai a je a ƙirƙiri hadisai.
Mm. Mm. Mm.
To shi isa sai ya zamanto cewa hadisai ɗin da maganganu ɗin da duk waɗanda ka ji an ce ga hukunci a makarantar Ahlul Baiti, sai ka ji su waɗanda suke kiran kansu suke ganin kamar su ne Ahlus sunna suna kafirta.
Na'am. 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 To akramakallah, za mu abin nan.
Na.
Muna tare da Ashiru daga ina kenan? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah Malam Ashiru.
Wa alaikum salam.
Bismillah, daga ina?
Yawwa, ina tambaya bisa kan cewar aka ce ba za a yi sallah, ba za a yi alwala da, ba za a yi alwala da sallah, ba za a yi alwala ba bisa kan sallan mamaci. To ni ban san da wannan ba kenan. Wannan kallon TV Hausa ya ƙara mun ilimi akan haka kuma.
Na'am, wato malam, to shikenan. Ko duk da na so ya faɗa mana daga ina yake.
Ya ƙara menene?
To ya ce yana magana ne akan da aka ce ba za a yi alwala ba akan sallar mamaci.
A bai ji abin yadda ya kamata ba.
Kaga yawwa,
Ya kama bari a bashi amsa da sauri kada ya nesa.
yawwa, kada ya nisa.
Ba an ce kada a yi alwala ba ne, cewa aka yi ba wajibi ba ne idan za a yi sallar mamaci sai an yi alwala, amma kuma mustahabbi ne a yi alwala ɗin, musamman maliman ana so ne ma a yi alwalar.
Mustahabi. Yawwa, ana so a yi.
Ba yauwa yauwa misali sallar azahar, la'asar, magariba, isha da sauran salloli, ai sai kana da alwala za ka yi, dole sai kana da alwala.
Wato ba kamar azahar ce da dole sai ka yi alwala ba. Dole. Na.
Idan mutum ya yi su ba alwala ba ta yi ba. Ita ku sallah ta mamaci a'a, in mutum ya yi sallah ɗin babu alwala ta yi, amma an fi so idan za a yi sallar mamaci ɗin a yi ta da alwala.
To da kyau. Na'am.
Shine abin da aka faɗa.
To da kyau akramakallah, kuma kafin mu ci gaba akwai Malam Alhaji Yahaya daga Potiskum, shi ma ya turo da cewa ina muku fatan alheri, muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya taimaka, daga Alhaji Yahaya Potiskum.
Na'am.
Sannan muna da kira daga afuwan ban ji ba.
Muna laya ko?
Na'am, wane ne? Bismillah.
Alo?
Alo, salamu alaikum, muna tare da kai, bismillah.
Amma alaikum salam.
Afuwan, da wa muke magana? Bismillah, faɗi sunanka da kuma daga ina kake.
Daga Cote d'Ivoire ne. Cote d'Ivoire, Muhammad Lawa.
To
Na'am.
Muhammad Lawa, Cote d'Ivoire.
Daga ina?
daga Cote d'Ivoire.
Muna laya.
Daga Cote d'Ivoire.
Daga Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire.
To bismillah. To Malam Muhammad, wayarka ta katse, insha Allah da fatan za ka sake jarrabawa.
Yauwa.
To Malam bismillah.
To ina ga mun ba shi amsa da shi wancan da ya tambaya ɗin ko?
Eh, shi Malam, na'am. Shi na'am, shi Malam Ashiri kenan.
Yauwa, lalle yin alwala idan za a yi sallar mamaci ko wanka idan wanka ya kama mutum mustahabbi ne, ana so mutum ana yi haka, ba wajibi ba ne.
Ana so a yi amma ba wajibi ba ne ba. To da kyau, na'am.
Yauwa, sannan tambaya akan yin kuka. Lalle ya halatta a yi kuka idan mamaci ya mutu, kai mustahabbi ne ma, domin shi wannan kuka ɗin rahama ne.
Na'am. Na'am.
Yayin da mutum babansa ko babarsa, matarsa, ɗansa, wansa, ƙaninsa, wani abokinsa, masoyinsa ya mutu, malaminsa, shugabansa ya mutu, to
To afuwan, Malam Muhammad Lawan ya dawo daga Cote d'Ivoire. Bismillah Malam Muhammad Lawan, bismillah.
Alo, ya ina ji.
Bismillah.
To, daga Abidjan ne, kana ji na ko?
Eh, ina ji, bismillah.
Gaskiya ina jin daɗin abin da kuke, Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Na'am. Amin.
Kullum kuke fara wannan abu yana yi ina kallon ku gaskiya malami, salamu alaikum.
to masha Allah.
Na'am. To da kyau Malam Muhammad Lawan daga Abidjan, Cote d'Ivoire, muna godiya sosai, Allah saka da alheri. To na'am Malam, bismillah.
To saboda haka kawai abin da yake haramun a cikin wannan kuka ɗin shine mutum kada yana kukan ya faɗi abin da Allah baya so.
Aha.
Wato ya ringa faɗan kalmomin saɓo, yana Ihun da ya huce yadda ya kamata, ko yana faɗan maganganu marasa daɗi, ya wanda maganganun ko da ba kuka mutum yake ba, in ya faɗe su saɓo ne maganganun.
Eh. Na'am. Eh. To.
Amma dai in zai kuka ne, yana kuka yana salati, yana hailala misali, yana faɗan abubuwa masu kyau, to kaga wannan babu matsala, mustahabbi ne ma.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Aha. Mm. Na'am.
Kai hatta rera waƙa ta ta'aziyya, sawa'un da salon waƙa ne ko kuma da salon zube ne, zube,
Mm. Mhm.
ya halatta a yi wannan.
Mhm.
Abin da dai ya haramta shine ya haɗu da ƙarya ko faɗan wasu kalmomi munana waɗanda suke musulunci bai yadda ba.
Mhm. Mhm. Bai yadda da su ba.
Amma mujarradin mutum ya kuka ya samu wato kamar wani zafi ne a cikin zuciyar mutum, wannan kuma ɗabi'i ne.
Mm. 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 Haka Allah ya ɗan adam.
Idan mutum babansa ko babarsa ko wani na jikinsa ya mutu, ba sai ka tambaye shi zafin ba, shi yake yana jin zafin, ko ba haka ba?
Mm. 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 Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Mm.
Yana jin zafin, ka gani?
Yana ji ƙwarai kuwa. Mm.
To idan ya ji wannan zafi ɗin, wannan kuka ɗin kamar wani.
Wilaya ce?
To malam, muna da kira da Haji Ali daga Sudan.
Halo.
Haji Ali daga Sudan, bismillah.
Eh, daga Sudan, Hanafi Ali.
Ah, bismillah.
Eh, ina da tambaya.
Na'am.
Hanafi, Hanafi. Hanafi.
Na'am, alo, muna jinka.
Eh, ina da tambaya ta mutum aka ba shi budurwa. Aka ba shi budurwa sai ya shiga zan a kulla aure.
To afuwan Haji Ali, idan kana ji na kaɗan ɗaga muryarka sosai, ba ma fahimtar me kake cewa.
Sai ya shiga kuma ya kai ciki. Na'am.
Akwai TV da take magana ne.
Mm. Kuma ka kashe sautin TV ɗinka sai mu ji ka sosai.
Eh, ne ce maka mutum ne aka ba shi budurwa. Budurwa aka ba shi.
To, na'am.
Da aka ba shi budurwa
Na'am.
sai ya shiga.
Na'am.
Ya shiga zan a kulla aure sai ta ciki. Sai ciki kuma sai ki ba dan a faɗa wani zan yi za yi.
Mhm. Mhm. To menene tambayar ka akai?
Tambaya ta ma so nake yi ma shi da aka ba shi budurwa idan ma kulla aure shiga yayi.
To. Afuwan Haji Ali,
Zan
Sautin ne ba a jin
ai
sautinka baya iso mana sosai. Na je dai ka ce mutum aka bashi budurwa.
zan ma kulla aure aka ba shi gwamna. Na'am.
To, ka yi mana magana sosai da ƙarfi sai mu ji me tambaya ta aka a ciki.
Aka ba shi budurwa.
To, na gari akwai matsala haka na layi.
na sauti ɗin akwai.
Idan Allah ya sa Haji Ali yana kusa, to ya sake jarraba kira ɗin. To, na'am, sai ya sake jarrabawa. Muna da Alhaji Ahmad daga Najeriya. Alhaji Ahmad daga Najeriya.
Ana gafarta, ya aiki,
Alhamdulillah.
ya abubuwa?
Alhamdulillah. Alhaji Ahmad, bismillah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin, madalla, muna godiya.
Sai magana da malam insha Allah.
To, bismillah.
Hello?
Bismillah, muna ji.
Bismillah Alhaji Ahmad, muna jin ka, lokaci yana tafiya.
Hello?
Bismillah.
Ina gaisuwa.
Oh, to muna amsa.
Na'am, muna ji, muna amsawa. To Alhaji Ahmad, wayarka ta katse, da fatan za ka sake jarrabawa insha Allah. Ina ƙara tunatar da masu bugowa dai da Allah a ringa kashe sautin TV, kada mutum ya ce zai bugo waya kuma zai ringa ji ta TV. Wannan yana sawa ba ma fahimtar me mutum yake cewa. Saboda haka ko ya kashe sautin TV ɗin ko kuma ya fita daga inda TV ɗin take. Na'am, malam, bismillah.
To shine magana da muke yi akan ainihin shi wannan kuka ɗin.
Na'am.
Da aka kuka abu ne wanda yake wannan tsanani da yake cikin ƙwaƙwalwar mutum.
To akaran kalla muna ta katse ka dai sosai wannan ka.
To ba matsala insha Allah, a ɗaga wata.
Na'am, Ibrahim daga Benin. To ta katse abin nan, Malam Ibrahim daga Benin. To insha Allah. Shi batun kuka malam, Shin zai iya yiwa mutum wani nashi na kusa, mahaifi ko mahaifiya misali, ko ɗa ko wani dai wani lokacin maza ga ko aboki ne ma, amma an saba da yawa. Shin zai iya yiwa ka ce mutum kada ya kuka?
Ai ba ma zai yi ba, shi kukan zuwa ma yake, mutum yana tsintar kansa yana kukan ne.
Na.
Ko ba haka ba?
Na.
Su waɗanda suke ƙoƙarin su ƙirƙiro hadisan da za su ce an hana kukan nan saboda kada a yi kuka na tunawa da Imamu Husaini.
To shine asalin hikima hana kukan.
Domin shine asalin maganar ma dai a taƙaice ya kamata mutane su gane.
To, na'am. Mhm.
Shine asalin magana ɗin.
Mm.
Saboda da suka kashe Imam Husaini sai suka ƙirƙiro hadisai cewa annabi ya ce wasu abubuwa da sauransu, aka tattaro wasu abubuwan jin daɗi aka ce a ci, a yi azumi ma rana a cika ciki.
Mm. Mhm. Eh, ƙwarai.
Yauwa.
To Ibrahim daga Niger.
Hello?
Bismillah Malam Ibrahim daga Niger.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam Malam Ibrahim, bismillah.
Muna laya laya da wannan. Tambaya da nake so in yi a
Alhamdulillah. Na'am.
mutum wanda kullum kana ba mutum wani abu.
To,
Subhanallah. Malam Ibrahim daga Niger, magana ka ta fito sosai amma kuma
ga wayar ta katse.
ta katse. Muna insha Allah da fatan za ka sake jarrabawa domin ba da taka gudunmuwa ɗin. Na'am malam.
To shine abin da muke faɗa.
Wato kada a yi wa ya
Yauwa. Yauwa, kada a yi wa Ahlul Baiti kuka saboda su sun kashe su.
kuka. Yawwa.
Kaga idan ga wanda ya yi kisa, ga wanda aka kashe, in aka tashi kuka wa za a yi wa?
Mm. Mm.
Za a yi wa wanda aka kashe.
Wanda aka kashe.
Kaga kenan in an yi wa waɗanda aka kashe su wa ake jin haushi kenan?
Mm. Mm. Waɗanda suka yi kisa.
Waɗanda suka yi kisa.
Mm.
Na haka suka ce to an ce a yi azumi a cika ciki, har ake cewa ranar cika ciki.
Mm. Eh, a ranar. Ƙwarai da gaske.
Amma ba sunnar annabi ba ce.
Mm.
Kuma akwai malamai da za su zo nan gaban sha Allah, musamman a cikin shiri na Ashura, za su yi waɗannan maganganu ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
To da kyau malam. Alhaji Ali daga Sudan. Na'am.
ai wannan yaro za ka bashi budurwa.
To, na'am.
Za ka bashi budurwa kamar a kulla aure sai ya shiga.
Yawwa, yawwa. Na'am. To.
Kafin a kulla aure sai ya shiga.
Na'am.
Wato,
Ya shiga ya ta yi ciki.
To.
Ya shiga ya ta yi ciki.
Na'am.
Kana jira?
Eh, ina ji.
Eh, da ta yi ciki kuma sun zagaya mana menene kuma sai an kulla wani auren.
Aha, da ta yi ciki.
Eh, shi ne tambayar ta shi ne.
Aha. Da ta yi ciki, da ta yi ciki sai aka yi, sai yaya kuma?
Shi tambayar ta za su. Da ta yi ciki gwamnan a kulla aure ba shi ta aka yi ta wannan.
Oh, wato babu aure ne lokacin da ya shiga ɗin, babu aure kenan a tsakaninsu.
Babu aure, babu aure, ba shi wasu aka yi ba shi ta aka yi.
Ba yi aure ba. Eh, to kuma sai ya mata ciki kenan.
Eh, kuma eh, babu aure.
To kana tambaya ne cewa shin cewa mutum za a iya ɗaura masa aure da ita?
Eh, shi shiga gwamnan a kulla auren.
To shikenan mun gane tambaya taka Malam Alhaji Ali. Insha Allah za ka ji amsarka daga wajen malam insha Allah. Na'am. To, na'am, akramakallah. Bismillah. Mm.
yauwa, to abin da abubuwan da ya kamata a ƙara lura da wannan shine an yi magana cewa ya halatta a yi kuka ɗin, amma bai halatta ana ta irin bugar jiki, ana bugar fuska ɗin nan, ana fusgar gashi, ana yaga tufafi.
Mm. Na'am. Yawwa. Eh, eh, eh.
Bai halatta a yi haka ba, ko a ji wa kai rauni.
Ko a jiwa kai rauni da sauransu.
Don haka idan mutum ya yi wannan, idan mace ta yi irin ya kusa fuskarta ko har ta fidda jini, to sai ma ta ba da kafara.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Yauwa, sai ta ba da kafara, ko ta yi azumin kwana 3, ko ta ciyar da miskinai guda 10.
Mhm. Mm. Mhm. Na'am.
Idan kuma ya zamanto cewa
Mm. To na'am, muna da kira Mahmud daga Najeriya. Salamu alaikum Malam Mahmud, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to abin da nake tambaya a nan shine a baya kamar an yi bayani kan cewar magana abin da ya shafi
Abin da ya shafi
kamar misali mutum wanka na tsarki ne zai iya shiga ya yi alwala ba sai in yi wankan ba sai alwala ba zai iya yin sallah.
a eh Afuwan Malam Mahmud, kana ji na?
Na'am.
Ka ɗan ƙara ɗauga muryarka sai mu ji tambayar taka.
Idan mutum ya shiga yin wanka na tsarki, zai iya yin wanka, in yi wankan ba wajibi ba ne sai ya yi alwala, zai iya yin sallah.
Eha. Na'am. Ok, to shikenan, da kyau, tambayar ta fito sosai.
Oh, to mun gane.
Na'am.
Na'am.
Kana da wata tambayar?
Abin da nake cewa insha Allah shine shin
Yawa. Na'am, mun fahimci ita wannan tambaya ɗin.
Mun ji tambaya ɗin.
Yawa, Malam Mahmud daga Najeriya, mun fahimci tambayar ka, insha Allah za ka ji amsar ka daga wurin malam. Allah saka da alheri. Na'am, to gafarta malam.
Yawwa.
Shi na'am. To ban sani ba za mu ci gaba da shirin ne ko kuma za a amsa tambayoyin?
Eh, ai da ragowar lokaci kawai ina so magana kuka ɗin nan na rufe ta.
Eh, muna da sauran lokaci. Eh, magana kuka wannan. Eh, to bismillah.
Yauwa, ita magana kuka ɗin nan abin da muke faɗa shine cewa idan ya zamanto cewa mace irin mun ce ya halatta a yi kuka ɗin idan mutum ya mutu.
Mm. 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 Eh.
Kuma shi wannan abu kuka ɗin abu ne wanda yake fitiri, abu ne wanda yake fitiri, ba za a iya ma hana mutum ba, domin ba yin kansa ba ne ba ma.
Mhm. Mhm. Na'am.
Jin kansa ma yake, yana tsintar kansa ne yana kuka ɗin.
Mm. Mhm.
Yauwa.
Na'am.
Amma idan mace ta zo ta zamanto cewa ta mari fuskarta ko ta yakuci kanta ko dai ta ji wa kanta a rauni, to wannan har zai janyo mata kafara.
Mhm. Rauni. Mhm. Mm.
Idan ta tsigi gashinta, to kafararta shine menene?
To. Na'am. Mm.
Ta cire, wato ta tsige gashinta.
Mhm.
To kafararta shine menene?
Mm.
Azumi na kafara azumin watan Ramadana.
Na'am.
Wato azumin kwana 60, azumin wata 2 kenan, ko kuma ci da miskinai 60 ko kuma 'yan tabawa.
Mhm. Na'am. To.
Duk da mun ce babu 'yan tabawa yanzu tun da babu bayi ɗin.
To. Eh, tunda babu bayi ba.
Yauwa.
Na'am.
To sannan kuma idan haka nan idan mutum ya ga riga ko ya ga jiki da mutum ya
Mhm. To, aha, to muna da kira daga Gabon.
Alo?
Imam Ali daga Gabon. Imam Ali daga Gabon. Bismillah.
Alaikum salam.
Wa alaikum bismillah.
Alo?
Bismillah malam, muna jin ka.
Na ce shi Wilaya TV nan a wane gari yake?
Ah, na'am.
Kuma na biyu abin da kuke yi na muna jin daɗi.
To da kyau Malam Ali.
Muna jin daɗi abin da kuke yi na muna kallo, muna jin daɗi kullum muna kallo.
To. To da kyau, da kyau. Da kyau, muna godiya sosai Malam Imam Ali daga Gabon. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci tsakaninka da gidan Alwilaya TV. Na'am. Na'am, to gafarta malam.
Yauwa, to shi
Kuma na uku kuma shi malamin da aka kama nan abun muna jin haushi kuma.
to Malam Zakzaki.
Na'am. Na'am. To shi kenan. Na'am. To ta katse a Malam Imamu Ali. Allah ya saka da alheri. Insha Allah da fatan zaka yi wa malam addu'a ta musamman akan halin da yake ciki da kuma 'yan uwanmu gabaki ɗaya. Muna godiya. To malam.
To shi ne dai abin da muke faɗa.
Na'am.
Idan kuma ainihin mace ta ciri gashinta, to kaga za ta yi kafara azumin watan Ramadana.
Mhm. To.
Idan kuma ta tsigi gashinta ainihin wato gashin kanta, idan gashin kanta ta cire, shine take da kafara azumin watan Ramadana.
Kanta. Eh, eh. To. Mhm.
In gashi ne kuma ba na kanta ba, to shi kuma wannan za ta yi azumin kwana 10 ko kuma ci da miskinai, azumin kwana 3 ko ci da miskinai, ko ci da miskinai 10.
Mm. Mm, mm. To. Mhm. To.
Hakanan idan ya zamanto cewa mutum ya zo ya yaga tufafinsa.
Mm. To na'am.
Hello, kana ji na?
To muna da kira daga Abubakar daga Taraba. Malam Abubakar daga Taraban Najeriya, bismillah.
Na'am. Malam, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen ku.
To da kyau Malam Abubakar.
Da kuma bayanin da malam yake mana, bayani na ilimi, ba bayani na hargowa ba.
Na'am. Na'am, da kyau.
Allah ya ƙara muku nutsuwa da kuma fahimta.
Na'am, sir. Na'am.
Allah kuma ya sa tashin nan ta daɗe.
Amin.
Ilahi amin.
Kuma ta zamanto mai albarka wanda jama'a za su amfana dukkan duniya gaba ɗaya
Mm.
Ilahi
su amfana da wannan ilimi,
Na'am.
ilahi
ilimi da yake da nutsuwa ba da ilimi na hargowa ba.
ilahi.
Na'am.
Ina son a malamin bayani akan masu koran mutum a wajen bayan
Na masu koran mutum, afuwan masu koran,
ya ce ba za a yi addu'a ba, kowa ya tafi abin shi kawai.
afuwan masu koran
Awo,
Da fatan
mutum.
idan an binne gawa
malami ta lafiya.
Eh.
mutum sai su kori mutane ba za a yi addu'a.
Eh, bayan an sa gawa a rami
Aha, to.
sai su ce kar a yi addu'a, kowa ya tafi shi kawai.
Eh.
To, da kyau to.
Da fatan malam zai mini bayani na gamsuwa.
To, da
To, ƙwarai da
Allah ƙara malam lafiya.
kyau, da kyau. Amin, amin, amin. Madalla.
Eh, Allah ƙara malam lafiya, Allah kuma bar mu da wannan tashar.
Amin.
ilahi.
Muna godiya Malam Abubakar, Allah saka da alheri.
Eh, masha Allah.
Na'am, to da kyau. Na'am. Ah, to gafarta malam.
To,
Na'am, bismillah.
to mu ci gaba kenan ko?
Na'am, na'am.
To shine abin da muke faɗa, na ga maganar har yanzu ba mu kammala ta ba.
Eh.
Shine cewa akwai kafara idan mutum ya zo ya yaga tufafinsa don an min mutuwa ya ringa abu sai ka ce mahaukaci, to wannan ga bai halatta ba. Don haka zai kafara ta ci da miskinai 10 ko tufatar da su, ko kuma idan ba zai iya wannan bai azumi na kwana 3.
Yawwa. Na'am.
Da wannan da ya kamata mu rufe ita maganar ainihin kuka ɗin nan, shine cewa yin kuka ya halatta, mustahabbi ne ai kuka idan mamaci ya mutu.
To da kyau. Na'am. Mhm. To da kyau. Aha, to shi kenan.
Yauwa.
To yayi kyau. To malam, za mu ci gaba da tambayoyinmu ko kuma za a amsa tambayoyi ɗin?
Yauwa, mu amsa tambayoyin idan da lokaci sai mu.
To shi kenan. A shi kaga dai Malam Haji Ali daga Sudan ya yi magana ɗin cewa mutum ne da shi da mace suka je suka haɗa alaƙa wacce bata dace ba, ma'ana ba ya aure ba. To suka yi abin da suka yi kuma har ciki ya shiga. To shin za su iya ɗaura aure? Za a iya musu aure a haka ko kuma sai an jira ta haihu kenan? Duk da dai na.
To kaga mutumin da ya ainihin kusanci matar da babu aure tsakaninsu, kaga wal iyazu billahi, Allah ya tsare mu ya shirye mu gaba ɗaya, kaga an yi zina kenan.
Amin. Eh, ƙwarai.
Yauwa. To sannan shi kuma wannan ɗaɗin
To afuwan gafarta malam, muna da kira Usman daga Abidjan. Malam Usman daga Abidjan, bismillah.
Alo?
Alo Malam Usman, bismillah.
Awo, ina da tambaya ne akan mamaci.
Na'am.
Idan ya mutu. Bayan ina da tambaya ne akan mamaci idan
Na'am.
muna
mutum ya mutu kamar yadda aka
Muna jinka, muna jinka, bismillah, ci gaba.
kamar yadda mutum ya mutu aka cika kwana 4 na takaba, kai wata 4 na takaba nan da kwana 10. To shi ana yi mutum sadaka a wannan ranar?
Za ka iya sake maimaita tambayar Malam Usman?
Ha?
Za ka iya sake maimaita tambaya ɗin?
Awo, ƙwarai ko. Kamar idan mutum ya mutu kuwa ba ana ai wata, ana wata 4 da kwana 10 kenan. To kamar yadda ake mata ke kare wannan abun takaba da aka ce a wannan rana ana yi mishi sadaka.
Eh. Takaba, eh. Eh. To.
Makoki da ake kenan a yi har.
Eh, a yi sadaka da sauransu.
Eh,
To hukuncin shi kake so ka ji?
eh, ta katse.
Eh, haka ne.
To shi kenan, yayi kyau.
Awo, sannan sai tambaya ta biyu haro kuma.
To.
Shin wannan tasha a ina take? A wace ƙasa take a nan cikin Afirka?
To da kyau, da kyau Malam Usman, insha Allah. Shikenan, tambayoyinka sun ƙare?
Awo, shi kenan ne.
To muna godiya sosai, insha Allah zan isar da tambayoyinka ga malam, insha Allah kuma za ka ji amsar ka. Muna godiya sosai, Allah saka da alheri. Na'am.
A to ba matsala, na gode ƙwarai.
To da kyau. To malam, kuna bayani akan ita shi wannan wanda
Yauwa. To kaga shi wannan ciki ɗin kaga kenan akwai abin da ake ce masa wato dangantaka ta shari'a. Akwai kuma dangantaka takwiniya.
Na'am. Ta jini.
Takwinan kaga ai ɗan nan ya samu daga gare shi ne.
Ɗan shi ne.
Don haka takwinan ɗansa ne.
Amma a shari'ance ba shi da hukuncin ɗa na shari'a. Ya kamata mu bambance biyu.
Yawwa.
Da yake kasan mutane akan saki magana sai a ce ai ba ɗansa ba ne.
Eh. Eh, shi kenan kawai.
Ɗansa ne takwinan, amma a shari'a ba ɗansa ba ne.
Na'am. Ba ɗansa ba ne ba.
Me a shari'a ba ɗansa ba ne? Ba zai gaje shi ba.
To Malam Mahmud daga Najeriya. Na'am. Malam Mahmud daga Najeriya.
Na'am.
Bismillah malam, kana ji na? Bismillah.
Yawa, abinda nake tambaya shine kamar yadda mai tambaya na gaba ya wanda ya
To insha Allah Malam Mahmud, lamba wayarka ta katse, insha Allah da fatan zaka sake gwadawa. Na'am malam. Shi a jini ɗan shi ne, amma kuma a shar'ance.
Yauwa, a jini ɗansa ne. Don haka me yasa a jini ɗansa ne? Kaga idan wannan ɗan ya haifi ya, to bai halatta ya auri 'yar ba, saboda a jini ɗansa ne.
Eh, ƙwarai kuwa. Ɗansa ne, ƙwarai kuwa.
Amma menene, ita ma da mace ce ba za ta aure ɗan wancan ba.
Haka idan ita ma da mace ce ba zai yawwa ba zai aure ta ba shi kanshi.
Yauwa, to ka gani ɗansa ne na jini.
Ƙwarai.
Wato muna iya ce ɗansa ne na jini, amma shari'a ta faɗi wasu hukunce-hukunce. Na farko, ba gado a tsakaninsu, kuma ba za a danganta shi da shi ba a ce ɗan wane.
Ba gado, na'am. Na'am.
A shari'ance kenan.
A shar'ance, na'am.
To saboda haka wannan na farko ba ɗansa ba ne. Ma dama wannan yana da cikin nan yana nan, to kuma bai halatta a yayi aure da matar ba. Ba ma shi ba, matan da take ɗauke da cikin wani, sawa'un na halal ne ko ba na halal ba, to bai halatta ta auri wani mutum ba har sai ta haihu.
Ta haihu, na'am.
Yayin da ta haihu, to wannan kuma tana iya aurar wani mutum.
To da kyau.
Sannan shi kuma wannan duk da cewa wal iyazu billahi zina aka yi, to amma ita na'am, akwai waya kenan.
Na'am. To eh, akwai waya a karamakallah.
To bismillah.
To Umar Abubakar daga Algeria. Malam Umar, yana ji na?
Daga Algeria.
Bismillah. Malam Umar, yana ji na?
Eh, ina jin kai malami.
To bismillah malam.
Eh, ni wata ba shi na eh, ina jin kai. Eh, wata tambaya shi na kaso yi akan mutum in shi akwai zawa in mutum ka zana ma ɗayan sunan Masih. Masih. Shi wannan suna ya dace da mutum ya zana ma ɗayan suna wannan haka nan koya ne?
Tambayar ba mu fahimce ta ba.
To Malam Umar Abubakar, afuwan idan kana ji na a hankali akwai hayaniya a gefenka, kai ƙoƙari ya zamanto ka fita daga wannan hayaniya din sai mu ji ka me kake so ka faɗa.
Na ji wannan gaya maka. Eh, ina jin ka.
To na'am. To ina ga malam kawai mu ci gaba saboda na'am.
Eh, nace ina tambaya ce naka nace akan nace mutum shi a son su zana ma sunan shi da Masih.
Yawwa.
Kan suna Masih, Masih.
Na Masih.
Eh, nace suna ya danganta da mutum zana suna Masih ko koya ne?
Oho, ya sa ɗansa suna Masih.
Ehe, ya halasta kake tambaya?
Eh.
To shikenan. Na'am. Shikenan tambaya taka Malam Umar.
Eh. Eh, tambaya ce na kaso akan wannan, eh.
To da kyau, zaka ji amsa ka insha Allah. Na'am.
To na gode.
Na'am, to da kyau. To malam bismillah.
Yawwa, muna magana akan
Ina ga kuma da a ce za a katse ita kiran waya din da zai fi. To na'am, to an ce saura minti 2, to saboda haka a gurguje malam, akwai wanda ba mu amsa masa tambayoyinsa ba har yanzu.
yawwa, yawwa, to don haka shi wannan ɗa ɗin kamar yadda muka faɗa a shari'ance zai zama ba shi da hukuncin ɗa.
Na'am. Ta.
Yauwa, sannan ita kuma wannan matan ma dama bata haihu ba, bai halatta ya aure ta ba.
To da kyau.
Amma bayan ta haihu, ita zina dan mutum ya yi zina da mace wal iyazu billahi, to zina ba ta haramta ya aure ta daga baya aure na shari'a.
Ya aure ta daga bayan ta haihu kenan. Eh.
Bayan ta haihu ko in ba ciki ne ba ta yi istibra'i, to kuma za a iya yin aure na shari'a a tsakani, wannan babu matsala.
Na'am. To da kyau.
Na.
Sai abin da ya shafi Malam Mahmud daga Najeriya yake cewa wanka na tsarki idan mutum ya yi sai ya yi alwala?
Yauwa, to a ciki daga cikin fatawar Sayyid Qa'id da ma Imam Khomeini shine cewa idan Ba wankan janaba ne akan mutum ba. Wankan janaba ne kawai idan mutum ya yi ba sai ya yi alwala ba.
Shi kaɗai ya ɗauke alwala.
Amma ba Yauwa, ya ɗauki alwala.
Amma sauran wanka idan mutum ya yi?
Amma sauran wanka idan mutum ya yi, ko kan yi wankan ko bayan ya yi wanka ɗin, To sai ya yi alwala.
Sai ya yi alwala. To da kyau, da fatan Malam Mahmud ya ji abin nan ɗin shi. Sannan Malam Abubakar daga Taraban Najeriya yake cewa ya yi godiya, sannan yake cewa an yi ana bayani dai da sauransu, yana gamsuwa da sauransu. Sannan yake cewa me hukuncin mutanen da suke koran mutane daga makabarta? Ana binne mutum sai a ku tafi, ku tafi, ba sai kun masa addu'a ba.
Shine abin da yake faruwa, shine dai ya dan bi mu bashin wannan tambayar. Akwai abin da zamu a taƙaice muna cewa ba bai halatta a kori mutane ba kada su yi addu'a. Mamaci idan mutum ya mutu, ba abin da yake buƙata fiye da a yi masa addu'a da sadaka.
To da kyau.
Yau wato saboda haka sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana, ko ranar Alhamis, za mu dora, akwai ragowar bayani akan irin waɗannan
To ina ga sauran ma waɗanda suka yi mana tambaya ɗin, kamar Malam Usman daga Abidjan da kuma Malam Umar Abubakar daga Algeria. To da Allah su mana haƙuri su biyo mu sati mai zuwa. Sannan wanda suka turo ta WhatsApp mana akwai Malam Siraji Abdulrashid daga Katsinan Najeriya, ya turo da saƙon gaisuwa, yana gaida ku malam.
Masha Allah.
Sannan kuma ya ce Allah ya sanya albarka. To da dai kuma wasu da suka turo ba mu karanta ba, da fatan za su yi mana haƙuri, lokaci ya mana halinsa, amma insha Allah za mu inda tambaya a ciki, to za mu ajiye tambaya wannan a lokaci mai zuwa na shi wannan program din, za su ji amsa su insha Allah ta'ala.
Akwai ranar Alhamis idan Allah ya nuna mana.
A madadin shi wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya da babban bakonmu Malam Ibrahim Abdullah, ni da na gabatar muku Anas Abdullah nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.